Salamu alaikum jama'a masu kallonmu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku akan shirinmu na labaran wasanni akan tashar Gaskiya TV. Ni da zan gabatar muku da wannan shiri sunana Abdulwahab Jawando. A shirinmu na yau muna ɗauke da labarin wani tsohon ɗan wasan ƙwallon kafar ƙasar Ghana da ya goyi bayan masu ra'ayin maɗigo da kuma luwaɗi a ƙasar. Tawagar Super Eagles kuma ta ƙasar Najeriya za ta karɓi bakoncin ƙasar Lesotho a jihar Lagos. Sai kuma ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Gerard Pique ya ji rauni a ƙafarsa ta hagu. Sai ku biyo mu sannu a hankali. A labarinmu na farko, kwamitin da ke kula da harkar 'yan wasa na hukumar kula da wasan ƙwallon kafar ƙasar Ghana, wato Player Status Committee a turanci, ya ɗage haramcin saye da sayar da 'yan wasa da aka sanya wa ƙungiyar Kumasi Asante Kotoko. A cikin watan Janairu ne kwamitin kula da harkar 'yan wasa ya yanke wa ƙungiyar ɗin Kumasi Asante Kotoko hukuncin haramta wa ƙungiyar daga saye da sayar da sabbin 'yan wasa har zuwa watan Yuni shekarar 2022. An sami ƙungiyar ɗin da laifin ƙarya kwantiragin 'yan wasa a lokuta da dama, sai dai ƙungiyar ta musanta wannan zargin. Bayan nasarar da ƙungiyar ta samu yayin da ta ɗaukaka ƙara akan wannan batun da kwamitin kula da harkar 'yan wasan ya yanke shawarar ɗage haramcin don baiwa ƙungiyar Kumasi Asante Kotoko damar sayen 'yan wasa a kasuwar musayar ta biyu. An buɗe damar ta biyu ne a ranar 16 ga watan Fabrairu, kuma za a rufe da ƙarfe 12 saura minti 1 na dare a ranar Alhamis 18 ga watan Maris na wannan shekarar 2021. Sai dai tsohon dan wasan ƙwallon kafar ƙasar Ghana da kuma ƙungiyar Chelsea ta ƙasar England Michael Essien ya share goyon bayan da yake nunawa masu ra'ayin maɗigo da kuma luwaɗi a ƙasar. Da ƙarfi da yaji aka masanta wa tsohon dan wasan ƙasar Ghana bayan ya nuna goyon bayan waɗanda ke ra'ayin hakan a ƙasar. Tsohon dan wasan ƙungiyoyin AC Milan ta ƙasar Italiya da Real Madrid ta ƙasar Spaniya ya sha suka da caccaka bayan da ya fito fili yana nuna goyon bayansa ga wannan al'amari a ƙasar. Gabanin dai haka sai da waɗansu shahararrun mutane a faɗin duniya da suka hada da Idris Elba da Naomi Campbell suka hada da wasu taurarin guda 67 suka bayyana goyon bayansu ga wannan ɗabi'a a ƙasar Ghana. Ya kuma rasa mabiya sama da 500,000 a kan shafinsa na sadarwa ta Instagram bayan da ya nuna goyon bayan ƙungiyar nan ta maɗigo da luwaɗi na LGBTQ+ ta ƙasar Ghana. Essien ya gaba shi da zaɓi illa ya goge ra'ayin nasa a kan shafinsa ta Instagram. Michael Essien a halin yanzu dai yana aiki a matsayin ɗaya daga cikin masu horarwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta New Zealand ta ƙasar Denmark. Ya taimaka wa ƙungiyar Chelsea ta lashe kofin zakarun Turai da kofin gasar Premier guda biyu da kofin FA huɗu da kuma kofin League kafin ya kawo ƙarshen shekara 9 da ya yi a Stamford Bridge a shekarar 2014. Ya kuma yi wa ƙungiyoyi da dama wasa waɗanda suka hada da ƙungiyoyin Lyon da Bastia ta ƙasar Faransa da Real Madrid ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar AC Milan ta ƙasar Italiya da wasu ƙungiyoyi a ƙasashen Girka da Indonesia da kuma Azerbaijan. Sai kuma bara mu sallake mu shiga ƙasar Najeriya, yayin da hukumar kula da wasan ƙwallon kafar ƙasar NFF a taƙaice za ta karɓi bakoncin ƙasar Lesotho a jihar Lagos a wasan neman shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Hukumar ta ce tawagar ƙasar ta Najeriya wato Super Eagles za ta buga wasan ne a filin wasan Teslim Balogun a ranar Talata 30 ga watan Maris, kamar yadda ta sanar a shafinta na sada zumunta. Kwana 3 kafin fafatawa da ƙasar Lesotho, tawagar Super Eagles za ta ziyarci ƙasar Benin a karawan da za su yi a filin wasan Charles de Gaulle da ke Porto Novo.
Har yanzu tawagar Super Eagles ba ta yi rashin nasara a wasa huɗu da ta buga a cikin rukuni ba, bayan da ta ci biyu da canjiras biyu, ita ce kan gaba a rukuni na 12. Ƙasar Najeriya tana da maki 8, sai ƙasar Benin ta biyu da maki 7, ƙasar Sierra Leone mai maki 3 tana ta uku, sannan ƙasar Lesotho ta ƙarshe mai maki 2. Rabon da tawagar ƙasar Najeriya ta taka leda tun cikin watan Nuwamba, bayan da ta tashi babu ci da ƙasar Benin a ƙasar Najeriya. Wannan ita ce gasa ta 19 da tawagar Super Eagles ke fatan halartar wasannin cin kofin nahiyar Afirka tun bayan da ta fara buga gasar a shekarar 1963 da ƙasar Ghana ta karɓi bakoncin. Ƙasar Cameroon ce za ta karɓi bakoncin gasar cin kofin nahiyar Afirka, kuma karo na 33 da nahiyar ke gudanar da wasannin. Tun farko ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2021 ya kamata ƙasar Cameroon ta karɓi bakoncin gasar, daga baya aka mayar zuwa watan Janairun shekarar 2022. Ƙasar Algeria ce mai riƙe da kofu da ta lashe gasar da aka yi a ƙasar Masar a shekarar 2019, bayan da ta doke ƙasar Senegal da ci 1-0 a wasan ƙarshe. Yanzu bara mu sallake mu shiga ƙasashen ƙetare, yayin da ƙungiyar Barcelona ta ƙasar Spaniya ta sanar da cewar mai tsaron bayanta Gerard Pique ya ji rauni a kafarsa ta hagu. Sai dai ba fayyace lokacin da Pique zai kammala jinya ba domin ya koma fagen taka leda, illa dai ƙungiyar ta ce likitoci za su ci gaba da auna girman raunin da ya yi. Pique ya yi raunin ne a gasar Copa del Rey da ƙungiyar Barcelona ta kai karawar ƙarshe bayan da ta doke ƙungiyar Sevilla da ci 3-0, kenan ta yi nasara da ci 3-2 gida da waje. Pique ne ya ci wa ƙungiyar Barcelona ƙwallo na biyu a Camp Nou da suka fafata da ƙungiyar Sevilla da wasan ya kai karin lokaci, wanda ta kara na uku ta kuma kai fafatarwan ƙarshe a Copa del Rey na bana. Bayan da mai tsaron bayan ya ji raunin, likitocin sun duba lafiyarsa a gefen fili, daga baya ya koma karawar da aka tashi da shi sumul. Dan wasan mai shekaru 34 da haifuwa bai daɗe da ci gaba da buga wa ƙungiyar Barcelona ta mulla ba a bana, bayan jinyar wata uku a wasa da ƙungiyar Atletico Madrid a gasar La Liga cikin watan Nuwamba. Daga ƙasar Spaniya bara mu shiga ƙasar Italiya, yayin da ƙungiyar Juventus ta ƙasar Italiya ta sanar da kammala ɗaukar Weston McKennie daga ƙungiyar Schalke 04 ta ƙasar Jamus kan euro miliyan 18,500 da za ta biya cikin shekara 3. Cikin kunshin yarjejeniyar da aka kulla har da ƙarin tsare-tsare da zai kai euro miliyan 6,500 da ƙungiyar Juventus za ta biya. Don ƙwallon wanda ke buga wasannin aro a ƙungiyar tun daga watan Agustan shekarar 2020 ya saka hannu kan yarjejeniyar ci gaba da zama a ƙungiyar Juventus zuwa ƙarshen kakar shekarar 2025. McKennie ya buga wasa 14 a bana, da guda bakwai da ya canji ɗan ƙwallo a gasar Serie A, wanda ya ci ƙwallo huɗu ya bayar da biyu aka zira a raga. Ya kuma yi karawa shida a gasar zakarun Turai ta Champions League da cin ƙayataccen ƙwallo a karawar da ƙungiyar Juventus ta doke ƙungiyar Barcelona da ci 3-0 a fafatawar cikin rukuni a Camp Nou. McKennie ya buga wa ƙungiyar Juventus wasa 31 a dukkan fafatawa a kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021, ya kuma ci ƙwallo biyar. Tsohon dan wasan ƙwallon kafar ƙungiyoyin Arsenal ta ƙasar England da ƙungiyar Barcelona ta ƙasar Spaniya, Thierry Henry ya ajiye aikin kocin ƙungiyar Montreal ta ƙasar Canada. Kocin ya ce ya ajiye aiki ne don wasu dalilai na ƙashin kansa a ƙungiyar da ya fara horarwa cikin watan Nuwamban shekarar 2019. Mai shekaru 43 da haifuwa ya yi zawarcin jan ragamar ƙungiyar Bournemouth mai buga gasar Championship a kwanan nan. Henry ya ce ya fuskanci ƙalubale na rashin samun ganin iyalansa kamar yadda ya kamata. Ya kara da cewar sakamakon cutar corona da ta addabi duniya baya gani 'ya'yansa. Henry ya ce zai koma London, ya kuma gode wa ƙungiyar Montreal kan damar da ta bashi na jan ragamarta. Kocin ya kai ƙungiyar wasan cike gurbi a karon farko a tarihin ƙungiyar a shekarar 2016 Dan ƙasar Faransa ya horar da ƙungiyar Monaco a kakar shekarar 2018 zuwa shekarar 2019 bayan da ya bar aikin mataimakin Roberto Martinez a tawagar ƙasar Belgium. A wannan makon dai an kawo ƙarshen gasar cin kofin ƙasashen Afirka na matasa masu shekaru kasa da 20. An kuma yi wasannin League League da dama yayin da aka kammala zagayen farko na gasar Premier ƙasar Ghana da kuma wasanni na 14 da aka yi na gasar League ta ƙasar Najeriya da ma fitattun gasar League League ta ƙasashen Turai. Za mu kawo muku duk sakamakon wayannan wasanni akan shirinmu na gobe insha Allahu. Sai dai daidai abin da ya sawaka kenan a yau, amma za ku iya downloading manhajarmu na Gaskiya TV a kan Play Store don bibiyan shirye-shiryenmu kai tsaye a kowane lokaci. A madadin abokan aiki da suka taimaka ma wannan shiri, ni ne Abdulwahab Jawando nike muku fatan alhairi. Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV.